Kowane ɗan siyasa ba ne yake da fikira da basirar ɗauko layin da ike ganin in ya yi wa mutum ɗaya kamar ya yi wa sama da mutum 1000 ne ko sama da haka ma. Al'ummar ƙaramar hukumar Tofa muka ga dacewar don hacca muka za mu kai shi kotu idan bai fito ya tsaya mana takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tofa ba, domin dukkaninsu kowanne babu wanda ba mu san shi ya san mu ba. Mun san abin da zai iya, mun kuma san abin da ba zai iya ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Murtala Garba Doka, sakataren ƙungiyar social media na ƙaramar hukumar Tofa. Na zo ne da saƙon godiyarmu ga kantoman ƙaramar hukumar Tofa bisa ayyukan alkhairi da ya ɗauko, wanda duk faɗin jihar Kano babu wani kantoma da ya ɗauko layi wanda zai ɓulle da matasa da dattawa da mata da ƙananan yara kamar shi wannan kantoma na ƙaramar hukumar Tofa, Abubakar Suleiman Mai Rogo, bisa yadda ya ɗauki tsarin tallafawa matasa da mata da jarin da za su dogara da kansu. Domin duk wani security da za ka ba talaka a yanzu bai wuce ka bashi aikin yi ba. Idan yana da aikin yi, ba zai je ya ƙwaci kayan wane ba, domin shi ne kwanciyar hankalinsa, ya san gari zai waye, ya san inda zai fita ije ya nemi halak ɗinsa. To amma ya kasance ka ban matashi ko matashiya ba ta da aikin yi, to za a yi ta samun matsaloli ne tare kuma da rashin sanin hanyar da za a warware su. Idan ka ɗauki 'yan satuttukan baya da suka wuce, ya haɗa matasa sama da mutum 200, ya ba su jarin naira 20,000 20,000 kowannensu da niyyar ya je ya dogara da kansu. Sannan a ciki akwai mata matasa waɗanda suka iya sana'ar da za su dogara da kansu, su ma haga an taimake su, an taimaki 'ya'yansu, hatta mazajensu an taimake su. Domin abubuwa irin wannan ba kowane ɗan siyasa ba ne yake da fikira da basirar ɗauko layin da ike ganin in ya yi wa mutum ɗaya kamar ya yi wa sama da mutum 1000 ne ko sama da haka ma kamar wannan. Sannan abu na gaba, akwai wani tsari nasa da i burge ni na jin koken 'yan jam'iyya waɗanda aka ɓatawa. Haƙiƙa wannan abu da ya yi ya matuƙar burge ni, domin ba kowane shugaba ba ne zai kira talakansa iji in yana yin wani abu na kuskure ma i ba shi shawara don i gyara kamar wannan bawan Allah. A 'yan satuttukan nan ya haɗa ƙwarya-ƙwaryar taro na ya kira dattawan jam'iyya da shugabanni cewa inda ƙorafi ko da wani kuskure da ake ganin yana aikatawa, to ya ba da dama kowa ya miƙe ya yi bayanin wannan abin da yake ci masa rai, domin idan na gyara ne a gyara, in rashin fahimta ne ya fahimtar da al'umma cewa matsalar ba daga gare shi ba ce, ko kuma ga abin da isa hakan take faruwa. To haƙiƙa wannan abu ya matuƙar burge ni, ya daɗaɗa min rai. Hakan ya yi wa mutane daɗi, hakan ya sa mutane suka ringa sowa da farin ciki na tabbas sun zaɓi, sun samu wakili na gari a wannan ƙaramar hukuma. Haƙiƙa kuma tsarin da aka yi bayan an tashi daga taron shi ma ya daɗa ƙarfafawa matasa gwiwa akan tafiyar wannan bawan Allah, domin an saki tsari na jiƙa hantar 'yan jam'iyya wanda kowa ya ji daɗinsa. Abin da aka daɗe shekara da shekaru ba a yi habzi da shi ba, to a wannan taro da ya kira, haƙiƙa mutane sun yi san barka da wannan al'amari da ya, domin an kankaro mu da ba mu da bakin da za mu iya tarewa kanmu faɗa, amma a wannan abin da ya sa mun samu bakin magana cewa waɗanda suke ganin an yi shakulatin ɓangaro da su, to a wannan karan sun fahimci cewa tafiyar ba haka take ba. Ashe dama can guziri ake mana, wanda mu kuma muka gaza haƙuri, muka fito muna ta suka, muna challenging. To yanzu mun gane cewa gata aka yi mana, domin an nuna mana cewa haƙiƙa tafiyar ta matasa ce, kuma tafiyar 'yan jam'iyya da ma wanda ba ɗan jam'iyya ba zai ji daɗin ta a nan gaba insha Allah.
Wai magana ake na cewa duk wannan abubuwan da ka zayyano an aiwatar.
Na'am.
Magana ake na cewa wai makusanta aka kirawo aka zo aka rarraba musu, ba wai al'ummar gari gaba ɗaya ba.
Kwata-kwata wannan ba haka ba ne. Kuma hakan ne ma nake ƙara ba shi kantoman ƙaramar hukumar Tofa shawara da i toshe kunnensa akan duk abin da 'yan adawa za su faɗa. Ita nasara ba ta samuwa sai da adawa. Shi ɗan adawa amfaninsa ta wani ɓangaren yana da amfani, ta wani ɓangaren ba shi da amfani. Amfaninsa shine ya zo ya ma adawa akan abin da hankalinka bai kai ba, ka ji ka je kai wannan abin, shine fa ainihin adawa. Amma mutumin da zai zo yana adawa mara ma'ana, Wacce in ka tsaya ka kalle sa, shi da kansa in ka tambaye shi menene manufa abin da yake, zai ce ba wata manufa, kawai shi baya son wannan bawan Allah ne. To kaga wannan kuma ba adawa bace mai ma'ana. Amma adawa mai ma'ana, mutum ka hango wani kuskure da yake, ka zo ka ce baka kaza, baka kaza, baka kaza, shi kuma hankalinsa ya karkato kan wannan abin, izo i wannan abin. Wannan ita ce adawa ta gaskiya. Domin
Akwai kiraye-kiraye da al'ummar wannan yanki naku suke yi na wasu jajirtattu da suke hoɓɓasawa a wannan yanki da su fito su tsaya takara a wannan ƙaramar hukuma domin ganin sun taya an ciyar da al'ummar wannan ƙaramar hukuma gaba. Baka ganin cewa ku da kuke ɓangaren shi za ku mara musu baya domin ganin an ciyar da ita wannan ƙaramar hukuma taku gaba?
Ai dukkaninsu ba su kai shi cancanta ba. Hasali ma wannan fitowar tasa ba ra'ayin kansa ba ne. Mu ne al'ummar ƙaramar hukumar Tofa muka ga dacewar, don hacca muka za mu kai shi kotu idan bai fito ya tsaya mana takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Tofa ba. Domin dukkaninsu kowanne babu wanda ba mu san shi ya san mu ba. Mun san abin da zai iya, mun kuma san abin da ba zai iya ba. Kowanne mun ɗauke shi mun jinjina nauyinsa. Don haka muka ga dacewar wannan bawan Allah, muka ta kiraye kirayen lallai lallai ya fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tofa, domin ayyukan alkhairin da ya kakkaɓo idire hakan na ƙasa, kowa ya amfana, ya san cewa lalle a wannan karan za a yi dimokuraɗiyya irin wacce ba a taɓa yi ba. Domin ina mai tabbatar maka, ɗan jarida, wannan mutumin ba wai mu da muke gindinsa ko muke kusa da shi ba, hatta wanda ma bai san menene dimokuraɗiyya ba zai amfana da mulkin wannan bawan Allah. Kuma sannan ina ƙara ba mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa shawara cewa da Allah aikin da ya ɗauko, musamman titin da ya tashi daga kwanar Bandalawa zuwa Gajida, muna kira a gare shi da Allah irin wannan ayyukan ya kaura hankalinsa akan duk wata hayaniya da ɗan adawa zai mai da hankalinsa akan duk wani abu da isan zai amfani al'ummar ƙaramar hukumar Tofa, isa gabansa kawai nan ido sa, kar wani hangi duk wani surutu da ɗan adawa zai masa, kawai in mai da hankalinsa akan duk wani ci gaba da zai kawo al'ummar ƙaramar hukumar Tofa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa, muna ƙara kira a gare ka, wannan abubuwa da ka ɗauko, don Allah muna so a ci gaba, kamar gyaran masallatan nan da ka ɗauko na mazaɓu 15 da muke da su. To da Allah mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa, muna kira a gare ka a ci gaba da yin wannan abubuwan, domin a cikin masallatan da aka ɗauka akwai wasu waɗanda har yanzu za ka samu mazaɓa wata masallaci huɗu, wata biyar, kowanne yana buƙatar gyara. To amma muna so mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa, dan Allah idan Allah ya ara maka daman nan, duk wata mazaɓa da kasan tana da ƙalubale, a yi ƙoƙari mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa a kawo musu maganin su. Kamar yanzu in ka ɗauki mazaɓar Gajida, sun ɗauki wata, akwai wata hanya da take ɗan damun su. To da Allah mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa, duk abin da ya kama a yi akan wannan hanya, a yi ƙoƙari a yi. Sannan muna ƙara kira a gare ka, idan ka samu daman nan, mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa, akwai titi namu da itashi daga bakin titin da ya tashi daga Gwarza Road ya shigo cikin garin Doka, ya haɗe daga titin Tofa. Da Allah mai girma Kantoma ƙaramar hukumar Tofa, muna so wannan aikin ya zama ɗaya daga cikin plan ɗinka.